Wannan zai kai ni zuwa ga wata magana. Ita ce wani babban malami shi ya yi wata magana wacce ya nuna cewan ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka gan shi a wani abu sura da ba na ɗan adam ba, har yanzu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka gani. Wannan maganar zahirinta kuskure, zahirinta kuskure, amma kila idan ya ƙara bayani, ba yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'yar mafarkin gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilinta. Ban san mun an fahimce ni ba. Mafarkin akan kanshi gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilin mafarkin, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan maganar na sha faɗinsa ba iyaka. Duk wanda ya ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙuru-ƙuru a sifansa da ya rayu a duniya, to wannan ru'ya haƙƙin ne ba tawili. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki a sifansa da ya rayu a duniya, wannan ru'ya haƙƙi. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, to wannan ya ce da take bukatan tawili. Sai aka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sifan Imamu Malik misali. To a nan wannan ru'yar tana bukatan a yi mata tawili. Ina fata an fahimta. Wannan ƙaulin shine ƙaulin mafi rinjaye, duk da na san akwai saɓani, amma shine ƙauli mafi rinjaye wanda da yawa daga a'imma kan shi suka tafi. To sai aka ga aljanabu tahir a mafarki a sifan wani gairul adami. In ya faru sai kuma aka ce masa wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam an farki. To a nan ƙaƙƙan wannan ba manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, amma zai yuyu shi kansa mai mafarkin ne yake da wata sifa ta naƙasa, shi kan shi mai mafarkin yake da wata sifa ta naƙasa, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wancan majalan da ake cewa na mara'il wujud. Sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi ta'akisin sifan nashi shi. Ina fatan mun fahimta. Ya bayyana masa sifan nashi shi ta cikin kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama malamai suna cewa wai Abu Yazid al-Bastami wata rana wani ya zo ya ce masa, akramakallah, na yi mafarkinka amma sai na ganka da kan alhanzir. Sai ce gaskiya ne, aini madubin halitta ne, suna kallon shi ne su ga kansu, suna kallo na ne su ga kansu. Saboda haka in ka je ka canza ɗabi'unka na alhanzir zuwa ɗabi'un waliyai, to za ka ganni da kan waliyai. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai wannan kaga tawilan ne kenan. Tawili ne cewa shi mai yin shi ne yake da wannan sifan, yake bukatan ana gaya mashi ne ya gyaru daga wannan sifan. Ina fatan mun fahimta. Haka kuma zai yiwu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan saƙo ne a gurguje zuwa ga Professor Ibrahim Makari da ire-irensa da duk mutanen da suke zama a matsayin masu goyon bayansa ko masu bibiyansa. Prof. Makari wasu lokuta yakan yi wasu maganganu, kaga maganganu ne wanda ya kamata a kama. Maganganu na adalci, wasu lokuta kuma in ya sauka daga layi sai kaga ya fi kowa lalacewa. In ya so ya adalci sai ka ɗauka ya fi kowa adalci. Idan ya so kuma ya rashin adalci sai ka ɗauka ya fi kowa zalunci. Wannan yana daga cikin fahimta na Prof. Ibrahim Makari. A taƙaice, duk wanda ya saurari wannan abin yana buƙata ya ƙara zurfin tunani, ya ƙara faɗaɗa abin. Duk da saƙon da ya yi ba wai saƙo ba ne ƙwaya ɗaya, akwai saƙon da ya zuwa ga Sheikh Balalau game da magana da ya yi game da cewa Yana goyon bayan Malam Prof Sheikh Malam Lawal Triumph akan abin da yake kai, wanda ya yi martani a kai. To amma dai ba akan wannan nake so wannan ba, amma zan taɓa wannan shi ma da insha Allah ta'ala. So mu koma kan wannan magana da ya kaga wannan magana da ya kaf gaba ɗayanta ba za ka ɗauko ta a cikin duniyar ilimi ta musulunci, littafan musulunci, wai ka ɗora shi a mizani. Ban san a wani mizani za ka ɗauki wa'innan maganganun Prof Ibrahim Makari ka ɗora shi ba, tun daga kan Alkur'ani mai girma har zuwa kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa maganganun tabi'ai. Ban san a wani mizani za ka ɗauka ko a wani ka'ida za ka ɗabbaka wannan maganar nashi ba. Magana ce ba kai ba gindi, magana ce baka san alƙibla ba, baka san ina ne gabas ba, baka san ina ne yamma ba. To amma a haka za ka ga jahilan mabiyansu suna nan suna bin bayansu. Yanzu mutum ya zo ya kwatanta annabi da raƙumi. To alhamdulillah, yanzu dai makare a ƙarshen maganarsa yana nuna cewa shi dai dan maganarsa akwai kan gaba akwai kan baya. Mu ɗauki maganar tun daga farko. Na farko ya ce a zahirin maganar da wato shi Shehu Raƙumi yayi, wato Alkarmawi, to a zahirinta kuskure ne, a baɗininta kuma fa. To kaga sai ka gane wabil aksi kenan. A zahirinsa kuskure ne, a baɗininsa kuma menene? Ba kuskure ba ne. Shine abin da ya kamata ka gane. Domin duk mutumin da ya ce kaza, kaman ka ce la ilaha, kaga annafiyu ne wal ithbat, la ilaha illallah, ka kore dole ka tabbatar. To sai ka ce a zahirinsa kuskure ne, to a baɗini fa? Tunda mun san abu guda biyu ne, akwai zahiri akwai baɗini. Kuma su kansu a cikin ilimin su na ɗariƙa suna da ilimin zahir da ilimin baɗini. Duk wanda ya karanta ɗariƙa da irin ƙa'idojin da ke ilimin zahiri, to ya san a ilimin zahiri akwai abin da kana ganin shi kuskure ne, amma a baɗini kuma ba kuskure ba ne. Wannan duk wanda ya je karanta littafan su ya san da wannan abu. Kenan Makari yana so yayi wai jirwaye mai kaman wanka, yana so ya waske, sai ya ce a zahiri kuskure ne. To tunda ka ce kuskure ne a zahiri, me hukuncin sa? Abin da ka manta ka faɗa kenan a cikin sakonka. Menene kuskuren? Menene hukuncin sa? Menene hukuncin wanda ya sifanta annabi da dabba, dabba mara kumi? Da yake nan ko? Abu na biyu, kaman masu irin wannan abin kaman ba su karanta qawaid ta balaga ba. Duk wanda ya je karanta balaga ya san abin da ake cewa tashbihi. Tashbihi ya kasu kala kala, akwai tashbihul mursal, akwai tashbihul mufassal, akwai tashbihul mu'akkad, akwai tashbihul baligh. Wanda tashbihin da shi wannan yawa manzo Allah tashbihi ne wanda yake tashbihul mu'akkad ne, wanda kaman ka ce kaza kaza ne, wato annabi raƙumi ne. Wa iyaz billah, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilaik. Wato ka cewa wato babu, wato tashbihi ne mai ƙarfi mu'akkad, wanda ya sifanta annabi da wata sifa ta dabba. Wannan malamai a cikin ka'idar tashbihi suke cewa wa yajibu an yakuna aqwa wa azhar. Ce wa yajibu an yakuna aqwa wa azhar fi shabahi bihi minhu fi shabahi. Dole abin da zaka sifanta wannan da shi zamanto aqwa, yafi ƙarfi, wa azhar, yafi bayyanuwa. Misali, ka sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da zaki, wanda an san manzo Allah an san zaki yafi dan adam ƙarfi. To sai ka sifanta batun da zaki, wannan sai ya zama daraja. Misali, kamar Abdullahi Gwandu a cikin wakensa yake cewa huwa dirghamu summa hum shibuluhum qata'u ru'us al-kufri qat'an bi asyafin taqulu laha nusulu. Kaga a nan Abdullahi Gwandu ya sifanta annabi da zaki, wanda sifanta da zakin kaga daraja ce, amma a sifanta ka da raƙumi, to wannan ba daraja bace. Ko a wani irin ilimi zaka kawo a duniyan nan, ilimi dai na masu hankali, na rantsi da Allah kaskanci ne da kuma tauye halittar mutum. Mun fahimci wannan abin da kyau? To sai yake cewa to amma ta yiwa idan mutum ya ga wani sifa a cikin baccinsa, to yana nufin ba annabin ba ne, kai ne kake da wannan sifa kenan. Yana so ya ce mana Alkarmawi raƙumi ne. Da haka Alkarmawi da ya ga raƙumi a cikin bacci yake cewa annabi ne, to yana nufin cewa Alkarmawi shine asalin raƙumin da yake da ɗabi'u irin ta raƙumi, da yake da sifa irin ta raƙumi, da ya kamata ya gyara halayyarsa. To wannan shine sakonsa na ƙarshe akan Alkarmawi. To in kun fahimci wannan abin, shine abin da yake so ya isar kenan ko? To amma idan muka duba ilimin shari'a fa, za mu ji annabi yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani yaqazatan. Wato ko man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa fa inna shaytana la yatamathalu bi. Wato duk wanda ya ganna a mafarkin ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to gaskiya ya gani, domin shaytan baya kama da ni. To sai aka ce ka zo ko balarabe kai mafarkinsa, a cikin ka'idar da ake tabbatar da shi a matsayin kayan mafarkin annabi, to fa idan ka zo ka ce kayan mafarkin manzo Allah, sai ka faɗi duk sifofin manzo Allah, tunda akwai littafi da muke da shi, Shama'ilul Muhammadiyya ne, Wanda ya bayyana sifar annabi da kaurin gemunsa da idansa da yanayin sifarsa, wanda duka ya zo ne kamar irin littafin Ashifa ta Qadi Iyad, shi ma duk yayi maganganu game da halayen manzo Allah da sifofinsa da sauransu. To kaga a nan wajen zamu iya fahimtar cewa duk wanda ya je mafarkin manzo Allah, a ka'idar da ake tabbatarwa, idan har bai ga sifa irin ta annabi ba, annabi ya gani ba. Domin fa inna shaytana la yatamassalu bi kenan, shaytan baya kamanceceniya da ni, ma'ana shaytan baya rikida a wani sura ya ce ni ne. To kaga wannan ilimin tasu da duk ka'idar da suka tafi ya tafi ya ruguza duk wa'innan ka'idojin da muke kai na hadisi da Alkur'ani. Saka Makari yanzu a fakaice kana so ka ba mutumin nan kariya kan cewa a ilimin baɗi ne abin da ya daidai ne, a zahiri kuma kuskure ne. To sai ka gaya mana me hukuncinsa. Domin duk wanda ya nakasa darajar manzon Allah kafiri ne. Duk wanda ya nakasa darajar manzon Allah ya kwatanta shi da dabba arne ne, kuma wannan mutumin murtaddi ne, jininsa ya halatta. Da haka muna ƙara maimaita cewa wannan Alkarmawi arne ne kuma kafiri ne kuma murtaddi ne, jininsa ya halatta saboda ya kwatanta annabi da wannan sifa mummuna jikin sikin dabbobi. Da wanda ya kwatanta sai ka manta kuma baka yi magana mai hankaka ba, shi ma haka. To shi ma kana so ka ce mana shine hankaka, ko kuma a zahiri kuskure ne, a baɗi ne daidai ne? Saboda haka abin da muke faɗa muku ba za mu ji kunya ko nauyin faɗa muku ba, za mu faɗa muku gaskiya. Sannan abin da ka je ka ɗauko, bari in taɓa shi na ƙarshen. Abin da ka je ka ɗauko, tunda misali da aka kawo na abin da yake shafi tashbihi, na abin da yake shafi ma'akad, tashbihi ma'akad ne. Kamar misali ka ce kullu man fawqa turabi turab, kullu man fawqa turabi turab. To kaga anan duk wanda yake kan ƙasa turbaya, shi ma turbaya ne. Kaga wannan tashbihi ne wanda yake menene mu'akkad, wato tashbihi ne wanda yake a balik. Akwai tashbihi wanda zaka samu a wanda yake mu'akkad ne, kamar ka ce al-ilmu siraj, ilimi haske ne. Kaga haske yafi wa haske wani abu ne wanda ake ganin ake haska da shi, ake ganin sa da shi. To a taƙaice a wannan babin kenan ya kamata mu dinga dabbaka ban akan ka'ida ta ilimi. Idan muka zo muka duba kuma maganar Malam Lawai da kake ƙoƙarin ka ci mutuncin Sheikh Balalau da sauran ire-iren malaman da suke ganin cewa bai kuskure ba, dole fa idan ana so a tabbatar da kuskuren Malam Lawai Triumph sai fa an tabbatar da ingancin wannan hadisi, saboda wancan ba sifa bace ta manzo Allah, ba cewa yayi ba, tunda ba tashbihi yayi ba. Duk wanda ya ji ba tashbihi yayi ba, cewa yayi da misali baran ba zan misalta da annabi, da cewa yayi Alkarmawi, da cewa yayi kamar misali ko mu ce Sale, bari mu misali da Sale. Sale yana da sifar kaciya, yana da sifar kwalli. Sai ce shi Sale, ai wannan ba daraja bace gare ka, domin kai Sale wato kaman kare kake a wajen kaciya. Kaga kamantaceniya, tashbihi kenan. Kaman kare kake wajen sanya kwalli, wajen kwalli, kaman ko kuma a'a ka sifanta shi da wani abu, wato kaman kaza ne. To shi bai faɗa haka ba, sai ke cewa wannan sifa daga cikin sifar da ake dangantawa annabi bai inganta cewa an haifi manzo Allah da kaciya ba. Idan kuma kuna tunanin daraja ce, to ba zai taba zama daraja ba. Saboda me? Ba zai taba zama a dangana wa annabi wa'annan abubuwan ba, dan ana samun ƴaƴan arna da su. To tunda kaga ana samun ƴaƴan arna da su, dan me za a dangana wa annabi? Ana samun ƴaƴan awaki da su, dan me za a dangana wa annabi? Abin da ya rage sai ku je ku duba ƴaƴan arnan ba a samu a haifi mutum da kaciya. To ta ya za a yi abin da Allah ya ce duk darajar da Allah ya ba wa manzo Allah yakan ce khalisatan laka min dunil mu'minina, mun baka wannan ne dan ya zamanto kai kadai banda sauran mu'minai. To amma sai ya zamanto ana samun sauran mutane da shi. Kaga kenan ku asalin ku ne ma za a yi hukunci, saboda me? In an bincika an tabbatar da ana samun, to ku ne yanzu kuka ci mutuncin, kuka aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko korewa da ya korewa annabi ma aibi ne, saboda me? Ta yaya za a abin da ake dan ake samun ƴaƴan awaki da shi misali, ko ake samun ƴaƴan arna da shi, gama garin mutane ma ana samun shi, kuma a ce wai daraja cewa annabi. Kwata kwata wannan bai taba zama daraja wa annabi, dan haka bai faru da annabi. In kana so ka tabbatar da laifinsa sai ka tabbatar da ingancin hadisin. Wannan shine saƙon, kuma ku saurari saƙon mu na gaba insha Allah ta'ala za ku ji daga gare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.